Allah zai kawo nasara, ba an ce Allah zai taimaki musulmai ba? To mun ga ana ta lallasa mu ne, ana karkashe mu, ana dukan mu, yaushe Allah zai kawo nasara? Kaga jarabawa ce. Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, taimakon Allah yana kusa. Kenan Allah yana iya jarraba mutum ba dan baya son shi. Shi yasa annabi ya ce mu annabawa Allah ya fi jarraba mu sama da kowa. Annabi yake gaya wa Aisha cewa inni la u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni ina zazzaɓi ne na mutum biyu daga cikin manzon Allah yana zazzaɓi na mutum biyu. Kaga yadda Allah ke ninka masa jarrabawa. Kaga yadda Allah ke ninka masa jarrabawa. Shine ma'anar wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. To daga cikin ma'anar kalmar fitina, ashe yana zuwa da ma'anar al-iktibar da kuma ne al-ibtila. Allah ya jarrabe ka da wani bala'i. Ke sa Allah ta'ala ce wa lanabluwannakum ko hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Wallahi za mu jarraba ku, za mu gwada ku har mu gano suwaye masu jihadi da gaske daga cikin suwaye masu haƙuri, har mu gano mai ke cikin zukatan ku, inji Allah, imani ne ko munafinci. A wata ayin ya ce wal nabluwannakum, za mu jarrabe ku. Ka duba yanda ya kawo rantsuwa da nunu tawkid da lamu tawkid al-mutiya da ƙasa. Wallahi tallahi tabbas za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, da tawayan dukiya, da tawayan rayuka, da tawayan kayan marmari. Allah ya ce wa bashiris sabirin, haka ne, kai bishara ga masu haƙuri. Kamar ka ce su waye? Yace alladhina idza asabatuhum madha musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune wa'inda in musiba jarrabawa ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To wa'innan suna da salatoci na musamman daga wurin Allah, kuma suna da rahama ta musamman. Wa ulaika hum muhtadun, wa'innan su ne shiryayyu. Ɗan uwa musulmai, da wannan mun ga ashe daga cikin ma'anan fitina yana zuwa da ma'anan al-ibtila wal iktibar. Allah ya gwada ka, Allah ya jarraba ka akan wani abu. To har ila yau mu gane fitina kuma fa, tunda muna maganar fitintunun ƙarshen wa zamani. To bayan wannan ma'anin na farko zai kai ɗauka ma'anin shirka da kafirci. Shirka da wane? Da kafirci. Shi ma fitina ne. Ke sa Allah ta ce wattaqu fitnatan wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. Fitna kafirci, shirka da Allah. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu lillah. Kenan ana iya zuwa da kalmar fitna da ma'anan kafirci da shirka. To kenan a ƙarshen zamani za a samu yawan jarraba bayi, a ƙarshen zamani za a samu yawan kafirci da kuma yawan shirka, kamar yadda za mu zo mu ji hakan daki daki insha Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarƙashin faɗin Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitna, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa qatiluhum hatta la yakunu shirk. Kenan ku yaƙe su har akai matakin da babu shirka. To har ila yau ɗan uwana musulmai, kalmar fitina na zuwa da ma'anan azaba da balbalin bala'i, wanda kuma duk a ƙarshen zamani za a same su, kamar wannan kashe-kashen da kuke gani na fitan hankali. Duk manzon Allah ya bayanin fitinoni da za su faru, sai ya zama bala'i, azaba. Wanda yasa Allah ya ce zuqu fitnatakum, zuqu fitnatakum. Ma ma'ana fitina a nan? Zuqu azabakum. Kenan fitina na zuwa da ma'anan azaba da bala'i da musiba. Kamar yadda ‘yan uwana musulmai, fitina na iya zuwa da ma'anan kange mutane daga bin Allah. Akar makalla, a zo lokacin da za a hana ka ba Allah, kana son ka ba Allah a hana ka. In ka ce za ka bi shi a maka azaba, a cutar da kai. Za mu zo makaranta da ku, annabi ya ce za a zo lokacin da wanda zai yi riko da addini kamar ya riƙe garwashin wuta ne, saboda yadda za ka sha tsangwama. Shi yasa annabi ya kira musulmai baƙi, ba da al-islamu ghariban wa sayudu ghariban fa tuba lil ghuraba. Za a dinga ma kallon bako a cikin al'umma in ka yi riko da gaskiya da amana da tauhidi da sunna, Sai ya zamto an tsangwame ka. Manzon Allah fa ya ce mana nan gaba za a kai matakin da mai riko da addini a zamanin bayyana fitintunu, ladan shi kamar ladan sahabbai 50, saboda tsabagen juriya da wata musiba da tsangwama da zai fuskanta wanda ko sahabban ba su fuskanci irin ta ba. Fitina ce da za ta zo a ƙarshen wa jama'a, a ƙarshen zamani, as-saddu an sabilillah, an saddu an dinillah, a kange ka daga bin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma fitina ce. Allah ta'ala ya ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Ka duba kalmar innal ladina fatanu. To kalmar fatanu daga me aka samu ta? Daga fitna. To sun kange musulmai daga bin Allah. Mutane ne suka yi imani da Allah, sai aka ce su kafirta, sai suka ce ba za su kafirta ba, sai aka haka gwalalo rami, aka kunna wuta a cikinsa, aka sanya wato makatu da kwalabe da kusa, sai ya zamto duk wanda bai yi ridda ba, na'am, duk wanda bai yi ridda ba sai a jefa shi wannan ramin. Shine qutila ashabul ukhdud annari dhati waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wannan shine fitina, kan da mutane daga bin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya kira shi fitna. To a ƙarshen duniya aka rama Allah za ka ga yanda ake ƙoƙarin a kange mutum daga bin Allah. Ana ƙoƙari kada ka zama musulmi na ƙwarai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kafiran nan za su so ku kafirta yadda su suke kafirai, sai ku zamto ɗaya. Za a zauna ana mitin fa akan ya za a mai da kai kafiri. Za a dinga tattaunawa, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu. Ku yi imani da safe, da yamma sai ku kafirta. In an ce ya haka ya kafirta, sai ka ce kawai na shiga addinin, na ga addinin bai da kyau, ba na yi ba ne. Duk wannan plan ne ake, strategy ne ma ake tsarawa yadda za a kange mutum daga bin wa? Daga bin Allah. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Idan ana karatun alqur'anin nan, ku tada hayaniya, ku tada hatsaniya, kar ku bari ayi wa'azin. Duk wannan plan ne ake tsarawa ne da za a kange mutane daga bin wa? Daga bin Allah. Wannan me sunan shi ma, yan uwana musulmai? Sunan shi fitina. Duk kuma zai faru ƙarshen zamani. Na biyar, ‘yan uwana, shine bata, hallaka. Yanzu nan mutum zai waye gari yana musulmi, aka ramaka Allah, kafin yamma wallahi ya zama kafiri. Ya sai da addinin, ya furta wata kalma ta furta shi daga musulunci. Za a samu yawaituwan bata a ƙarshen zamani, kafirci da manya-manyan katafaran bidiyoyi. Wallahi tallahi za a samu wasu malamai, malam, suna zuwa mana da abin da annabi ya ce ba mu taɓa jin su ba da mu da iyayenmu. Karatun ya girmi iyayenmu, ba mu ba. In aka mulmulo wani kafircin a ƙarshen zamani, to ko su Fir'auna ba su yi shi ba. Na ɗauka Fir'auna cewa shi Allah ne, to a yau akwai masu cewa shehun su uban Allah ne. Ka gane magana? Ba wai wa Allah ba, a shi waye? Uba ne. Kaga shi ya haifa Allah. To wannan ko Fir'auna yayi wannan? Fir'auna gayan abin da ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, amma ba inda ya ce ni ne baban Allah. To amma yau ana cewa ga uban Allah. Wannan za a ga irin lam tasma anhu anta wala abuka, daga kai har babanka ba wanda ya taba jin wannan. Wani sabon kafirci ne dole aka cire shi daga leda. Ko ka zo ka ji wani ya ce ai Shehu wani ma, an fahimta ko, shi ne ya tara da Nana Maryam ta haifi Annabi Isa. Ko a ce Annabi Muhammadu shi ya tara da Nana Maryam, ya ɗiga mata maniyi ta ji daɗi. Wannan ba a tafsiri ake rubuta shi, shi ne maniyin da aka nawa zamani. Kaga asihaka da ake magana da sino, asihaka ma dugo ka zo makaratun kana alqur'ani daga Fatiha har Nasi, za dai ga luwaɗi. Duk hadisan manzo Allah kai ta karanta su ingantattu, za dai ka ga luwaɗi. Amma ko sihak galibi Amma yau sai gashi mace ke bin wa mace. Wa'annan duka bata, karkata, bayyanan bid'o'i, ƙungiyoyin bata ga sanan: khawarij, murji'a, mu'tazila, jabariya, naqshbandiyya, arusiyya, jahmiyya, hannutiya, shi'a, ko ba haka ba? Kala kala bayyana bata da inhiraf. Wannan shine abin da Allah yake cewa wa man yuridillahu fitnatahu to falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda Allah ya nufin batar da shi, to kaga kalmar fitina anan ma'anarta mene? Bata. Na shida, malam, kuɗi da yara. An zo wurin ko kuɗi, ka san wani kawai yana ganin in dai kuɗi ne ko alheri ne. A akwai kuɗin da yake fitina ne. Allah ma ya faɗa: inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Kaga ƴaƴanku, kaga kuɗi fitina ce. Ku tuna makahon nan da aka ba mu labari, da kuturu da mai kora. Ba lafiya aka ba su ba, bayan ba su da lafiya sai kuma aka ba su tarin wa arziki. To wani kuɗi a hannun shi aljanna ce, wani kuɗi a hannunsa wuta ce balbal. Shi yasa in za ka roƙi arziki ta Allah ya ba mu dukiya amma mewa mai albarka. Dan za a gona a Ka'aba an ɗauko bidiyon shi yana Allah kuɗi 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 ko marasa albarka ne. Kaga wannan mummu ne. Kaga yara sun sa ka ruwa, sun zama maka jarabawa. Kutuna ga su suna sa ka ragwantaka. Da in za a yi jihadi ku ne gaba gaba, Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu kana ni yanzu na ji aka kashe yaran nan ga kaza kaza, sai kuma uwan daka uwar tana wallahi baban su kairat. Annabi ya ce yara suna sa mutum rowa, suna sa mutum ragwantaka, wanda lokacin ba su kai ɗan gwagwarmaya ne, ba ka tunanin komai. Ai ko mutum gudu yake a moto da mashin, in ya aihu ya fara ƴaƴa, ka kula za a ga ya rage gudu. Su yake tunani kada ya je ya mutu. Fitna. Haka ƴan uwana musulmai, a cikin hadisan manzon Allah, wannan na dan mana waiwaye cikin Alqur'ani ne ko a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan ma za mu ga kalmar fitina ta zo da wasu ma'anoni. Daga cikin ma'anonin fitina a hadisan annabi, akramakallah, akwai jarabtuwa da mata. Ko dai ka dinga neman matan ta haramtacciyar hanya, kaga zinace zinace, fitina ce aka jarbe ka da shi. Ko ka dinga zuwa taɗi gidan 'yan mata kuna taɓa juna, ba a wanda za ka yi ba, mai yaudari ne, mahaɗici, fitina ce. Ko ka biye wa matar ka wulaƙanta ma iyayenka, fitina ce. Ko ka biye wa matan ka wulaƙanta dangi da zumunci, shi ma menene? Fitina ne. Ko kuma ta yi ta cutar da kai, ta yi ta cutar da kai, ka ce wacce ki tsoron Allah ce kuma dole a zo na da ni ba, na zama kujera, na zama mazaunai. Tana gasa ka kuma ba daman ka rabu da ita. Da ka so ka yi mata saki sai ka tana yaran ta 14. Kun gane magana? Sai ta sha albarkar wa? Fitina ce. Ka samo kuɗi ta ma wayo, duk su ƙari a kanta. Kai kana rama kullum kama ana ibanka, ita kuma kullum hawa take kamar farashi a Najeriya. Fitina ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗi a cikin hadisi: ma taraktu ba'd. To kuma kafin na zo na ambaci misalai akan wasu fitintunu wanda sun zo hadisan sunanin sun fi 50, amma za mu dan ambaci ko 20 ko 30 wanda suke fito mana da wasu fitintunu da duk manzon Allah ya bayanin za su bayyana a ƙarshen wa? A ƙarshen zamani, wanda su ne asalin maudu'i mu. Kar kuma tashin faɗa nake. A ƙarƙashin wannan, ita fitinan nan nau'i nau'i ce. A cikin fitintunun da za mu zo mu karanta akwai fitnatu shubuhat. Malam, ka san Ibnu Qayyim ya ce dama duk wanda kaga ya hallaka ɗayan biyu, ko dai fitnatu shubuhat ko me fitnatu shahawat. Ko dai shubha, malam, a samu wani malami ya rikitar da kai cikin addini, ya fassara maka aya ba daidai ba, ya fassara maka hadisi ba daidai, ya gora kanka.
Sai ka je ka ba hallaka. Kaga shubha ke. Al'a'immatul mudillin, malamai masu hallakarwa, du'atun ala abwabi jahannam, masu da'awa a ƙofar gidan jahannama. Faman tabi'ahum qazafuhu fiha, duk wanda ya bi su ina za su jefa shi? Wuta. Fitnatu shubuhat, duk wanda kaga ya bata addini to shubha ce. In kaga ana zone mutum yana son sahabbai, yana mutunta Abubakar da Umar da Usman da Ali, an mai da shi dan Shi'a, ya koma tsine musu, yana zagin su, yana siffanta matan Annabi da zina, shubha aka samu. Ka gane Hausa? Idan kaga mutum ya san girman Allah da kyau, yau an zo an mai da shi yana ɗauko malaminsa yana cewa uban Allah ne ko ya fi Allah, me aka samu shi ma? Shubha ce. Ya san girman Allah, in zai tuntuɓe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi, bismillah, subhanallah, Allah yake kira a cikin komai. Yau ya tuntuɓe ce shehuwa ne, me aka samu? Wallahi tallahi shubha ce. Shubha an rikita shi, an gwara kansa, ya daina kiran Allah ya koma kiran wa? Ya koma kiran Shehu. Idan kaga mutum yana azumin situ Shawwal, ko ba haka ba, idan ya yi shirin zai yi layya daga 1 ga watan Zulhijja, baya aski, baya yanke kumba kamar yadda Annabi ya umarni, ko ya yadda akwai sihiri yana iya tasiri da izinin Allah, ya yadda aljini yana iya shiga jikin mutum in Allah ya so kuma ya cutar da shi, sai ya zo ya ce ba azumin situ Shawwal, duk wahalan banza ne. Idan za ka yi layya ka yanke kumbanka, kai askinka, duk ƙazantan banza ne. Bayan fada lafiya lau yana kan abin da Annabi ya koyar, me aka hada shi da shi? Shubha. Ya samu wani malamin ya gwara kansa, ya samu wani malamin ya gwara kansa, ya hada shi da shubha. Idan ga mutum na kaunan manzon Allah da kyau, in aka ce Annabi ya shata layi haka baya iya wa tsallakewa, sai ga baiwa ana ce mai duk ingancin hadisin Annabi ko ya inganta, in ya saba wa Maliku, ka aje maganar manzon Allah ka ɗauki tawa Maliku. Me aka hada shi da shi? Shubha. A raba shi da manzon Allah. To wanda ce fitina ta farko, fitnatuwa ashubuhat. Ka san me yasa ta fi hatsari, malam? Yawwa, abin da yasa ta fi hatsari shine maganar Ibn Taymiyyah da ya ce yin raddi ga yan bid'a ya fi muhimmanci sama da tsayawa kana ɓata lokaci akan shugabanni azzalimai. Ka san dalili? Yace su shugabanni azzalimai iya abin da za su iya shine su ƙwace ma duniya, su hana ka wuta, su hana ka NEPA, su hana ka water board, su hana ka asibiti. Iya abin da Tinubu zai iya mana kenan, amma tauhidin mu ya fi ƙarfinsa. Ba haka ba ne, malam? Tinubu dai na iya hana ka duniya, amma zai hana ka lahira? Amma malamin bid'a ne zai ƙwace maka imani, lahirarka, ya mai da kai kafiri ko kasur gumuwa dan bid'a, ya raba ka da manzon Allah. To wanne ya fatsari a cikin su? Malami na bid'a ya fi hatsari, domin shi in ci Ibnu Taymiya ko bayan ya ƙwace maka addininka, to duk wanda bai da addini ba zai kuma ji daɗin duniyar ba. Kaga an yi 2-0. Ku gaya mun waye gwamnan shi bai da addini kuma duniya ta mai daɗi? Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. In dai baka bin Allah, sai ka ga rayuwa mai kunci. Ku daina kallon kafirai suna da kuɗi, ku duba zuciyarsu da kuncin da Allah yake jarraba zuciyarsu da shi. Amma man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. In ga mutum na rayuwa rayuwa mai daɗi, ya ba Allah ne. So shi bin bid'a zai bata maka addini, wa bittali fa sai bata maka ina kuma duniyar ma ta gurɓace baki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, na gane wannan ko? To wannan fitina ce a sa ma shakka. A malam, kai ne kake bautan Allah da Alƙur'ani da hadisi, kawai sai ka zo ka ce ai ka gano duk hadisan nan ma maganan ƙato ne, kai Qur'ani zalla. Me aka haɗa ka da shi? Shubha. Wai wani malami ne ya rutsa ka a wani lungu, sai ya ce maka ai Allah ya ce fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna, da wani hadisi za ka ƙara imani bayan Qur'ani? Sai ka ce kuma haka ne fa, kuma haka ne fa. Kaga shubha ya haɗa ka da shi. Da ba shubha bace malam, ai sai ka ce ni kuma Allah ya ce fa zanni wa man yukazzibu bi hadzal, ƙyale ni da mai karyata hadisi, ka ƙyale ni da mai karyata hadisin nan, ba ka kwaci kanka ba.
Ba shi kenan ba, sai a haɗe a sama, kowa ya fasara juwa-juwa. To amma haka za ka samu cewa da an zo maka da wata shubha. Shi yasa Allah ya ji kan Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim ya ce idan jahilci ya haɗu da kuma rashin bayanin wa gaskiya, to bata ta riga ta tabbata. Malam, ga rashin sani ko babu wanda zai ba bayanin wa gaskiya, to me ya rage in ba ka bace ba? To wannan fitina ta farko kenan, a sa maka shakka game da Qur'ani, shakka cikin sunna, ka dinga zagin sunnar ma, kana ya haɗa bid'a. To mu je gaba, akwai fitnatu wa nace muku ɗaya, ash-shahawat. Fitina ta wa kenan? Sha'awa. Fitina ta wace? Ta sha'awa. To anan fa rai na son zina, rai na son cin amana, rai na son kaga duniyan nan alewa ce koriya, ka san alewa akwai zaki, kuma ga ta koriya mai ɗaukan wake, mai ɗaukan idanu. Sai ya ce wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, kuma Allah zai mai gurbin ku a bayan ƙasa. Fa yanzu Allah zai ga kaifa ta'malu, wani irin aiki za ku. Sai ya ce fattaqud duniya, yan uwa, ku kiyaye duniya, duniya fitina ce. Sai ya ce wattaqun nisa, ku kiyaye sharrin mata, ku kiyaye makirci da kaidin mata. Mata da yawa sai kaga suna korafi, na ga kaza na batsa a wayar mijina, na ga bidiyon batsa, na ga hoton batsa, suna maganganun batsa. Kuma duka da wa ake wannan? Da mata. A dare ɗaya malam, mace ɗaya sai ce zina da maza 10 a dare nawa? Wannan ya ɗauke ta, in ya gama ya sake ta, ta je wurin wancan, ta je wurin wancan. Mace ɗaya, fitina. An ma fahimci cewa ba mu cika wuce tayi ba, inda tayin waye? Mata. Da ke sa tallan sabulu da me za a yi? Da mace. Tallan atamfa da me za a yi? Da mace. Tallan omo da mace. Kai ya kai matakin da ko Qur'ani za a yi talla, da mace za a yi talla, sai Qur'ani ya samu karbuwa. Fitina. Ko bidiyo ne za a sake a social media, in ana so ya je viral, to sai a sanya alaman mata da tsiraicin mata. To duk wanda zai wuce sai ya dangwala. Annabi ya ce ku kiyayi fitina ta mata. Kenan wa'annan fitintunin suna da hatsarin gaske. Kafin in ci gaba, bari in ɗan yi mana wani tsokaci game da wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a cikin su yake tsokaci game da fitintunu da za su zo a ƙarshen zamani. Bari mu fara da wata ruwaya da ke cikin Sahihul Bukhari. Wannan ruwaya an karɓo ta ne daga Zainab bintu Jahsh, take cewa istaiqadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya farka daga bacci, minan nawm mu'maqan wajhuhu, fuskan annabi ta yi ja. Da ya farka yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana tumime ta wannan kalma. Annabi sai ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, bone ya tabbata ga Larabawa sakamakon wani sharri wanda yayi kusa. Manzon Allah ya ce a yau ɗin nan da nake muku magana, an buɗe ganuwa na Yajuju da Majuju kwatankwacin haka, kwatankwacin haka, a wata ruwayan kwatankwacin haka da ƙaramin yatsa. Wannan ɗan yatsanka, wannan sababa, ka dunkule shi haka, Balarabe yana ce mai aqadu at-tis'in. Ɗan ƙaramin nan kuma ka dunkule shi haka, Balarabe yana ce mai aqadul mi'a. Akwai yaran aqadu, wannan karatu ne mai zaman kanshi, yanda ake lankwasa ɗan yatsu kowanne da sunansa. To lokacin da ka lankwashe wannan sababa kamar ka da maciji, sai a ce aqada tis'in. In kuma ka kudindina wannan, sai a ce aqada tis'in. Idan kuma ka ɗora wannan akan babban yara, sai a ce aqadal ashara. To manzon Allah yana so ya nuni akan girman fitina, sai ya kai ta matakin 90 zuwa 100, wanda ka ga a yau ko a wurin bature duk abin Ai yana gab da wa cika. Bayyanan Yajuju da Majuju na daga cikin fitintunin ƙarshen wa, kamar irin su Dajjal, an fahimta ko, da za su bayyana nan gaba, da irin su fitowar rana daga ina? Daga yamma. Sai aka ce, ya manzan Allah, anuhu lakum fina salihun, za a hallakar da mu cikin mu akwai mutanen kirki? Za mu hallaka cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce ƙwarai, Allah zai iya hallakar da ku cikin ku akwai mutanen kirki, idza kafura fikum al, idan kazanta ta yawa a cikin ku. Dan uwa, ina so in ce mana nan gaba idan dauda ta yawa, Allah subhanahu wataala zai iya halakar da mutane, ba ruwan shi da mutanen kirkin da suke wa. To ka hada wannan da faɗin Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. A ruwayar Bukhari, ruwayar Ummu Salama matar manzon Allah, take cewa manzon Allah wata rana yayi bacci sai ya farka a firgice, sai ya ce subhanallah. A ruwayar da zuma ya faɗa la ilaha illallah, a nan fa subhanallah, madha unzila al-laila min al-khaza'in, ya ce wani irin taskoki ne aka saukar cikin daren nan? Sai ya ce wa ma unzila min al-fitan, wani irin fitintunu ne aka saukar? Sai manzon Allah ya ce man yuqizu sawahibal hujurat, wa zai tashi mata na da ke daki su je su kiyamul layli? Akwai fa bala'i da musiba da ke tinkarowa. Manzon Allah ya ce likai yusallina, dan su sallar nafila cikin dare. Waye zai tashi mata na su sallah? Kenan idan fitintunu suka yi yawa, komawa ake zuwa gawa Allah. Sai ya ce rubba kasiya fi duniya ariya fil akhirah. So da dama mai tufafi a duniya zai tashi ranar alkiyama tsirara. Wanda kake ganin shi a duniya cikin rufin wa asiri, ranar alkiyama zai tashi cikin tonan wa tonan asiri. A ruwayar Bukhari da Muslim, ruwayar Usama dan Zaid, yake cewa wata rana manzon Allah ya leƙa sai ya kallo wani dala, an gane dala, tsauni daga cikin tsaunuka na garin Madina. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, hal tarawna ma ara, kai kuna ganin me nake gani? Ina so jama'a ku ba da hankali kan wa'annan hadisan wanda ga annabi bacci yake amma yake tashi awa a firgice. Dalili saboda fitintunin da Allah ya nuna mai na ƙarshen wa zamani. A nan kuma ya ce wa sahabbai, kun ga me nake gani kuwa? Qalu la, suka ce a. Qala, ya ce fa inni la ara fitana, wallahi ga fitintunu na ina gani, taqa'u khilala buyutikum, suna faruwa a tsakankanin gidajen ku. Kisa duk wanda ya san tarihin musulunci ya ga fitintunu tsakanin sahabbai. An yi yaƙin Jamal, an yi yaƙin Siffin, an yi yaƙin Harra, haka ne ko ba haka ba? Fitintunu ne iri-iri. An kashe Usman yankan rago, an kashe Umar, an kashe Aliyu, an kashe Zaidu, an kashe Husaini. Jama'a, wa'annan fitintunu ne ko ba fitintunu ba? Annabi ya ce ga fitintunu suna ina gani, Allah yana nuna musu a tsakankanin gidajenku, amma fa wa'annan fitintunu za su faru ne bayan annabi ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kuna ganin me nake gani? Yace ga fitintunu nan a tsakankanin gidajen ku, ce ka waƙe alqaba, kamar saukar ruwan sama. To nan ma ku ƙara tunani mai kyau, ya kake ganin ruwa na sauka kar makalla ca ta ko ina ko? To haka annabi ya kamanta wa wa'annan fitintunu da saukar ruwan wa ruwan sama. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. A wata ruwayan ta Bukhari, manzon Allah yake cewa, ruwayar Abi Hurairah ce, nan ma ku tara hankali ku ji shi. Annabi ya ce ya taqarabu zaman, nan gaba za a samu zamani zai dinga sauri. Yau wace rana muke? Ba Asabar ba? Wallahi malam, da za a ce ba a gama muhadara nan ba, a dawo Asabar mai zuwa a ƙarasa, to za a ga Asabar mai zuwa yadda ka san gobe. Sai duka gobe ne malam zai ƙarasa muhadara, ce ko har gobe har Asabar ta zagayo. Haka zamani yake yanzu. Sai kaga yaro ya tafi karatu medicine, zai yi shekara 8 ko 7, amma sai ga ya dawo kamar shekara ɗaya.
Ya taqarabu zaman, in ji manzon Allah. Zamani zai dinga sauri. Yanzu na fara karatun nan yanzu yanzu ba ku duba ƙarfe nawa yanzu, sai ya gana ce malam lokaci yayi, ni kuma ina mukaddima, ina fa iya kada ma ya taso, ko ba haka ba? Ya taqarabu zaman, zamani sauri, ko ba gaskiya ba? Tuna ce in ji manzon Allah, wa yanqusul ilm, ilimi zai karanci. Ilimi gani kuke ana karatu, amma da yawa suna zaune da wa kuma jahilci. Sai ka ce a kulle masallacin nan ba mai fita sai wanda ya kanta suratul arafi. Kowa ya kanta suratul arafi, a buɗe mai ma ya ja bakin. In ga wanda suka fita daga nan za a gane ana karatu ko ba a yi. Ni dai ba faɗi kowa ba. Annabi ya ce za a samu fushuwul jahal, wallahi yaduwan ma jahilci. Kaga yaro yayi digiri malam, yayi masters, yayi PhD, amma bai iya baki na alqur'ani ba. Ko ba a samu? Kaga dan shekara 70 wani ma yana neman takarar shugaban kasa ko kaza, bai iya fatiha ba, yana la ilaha illallah fu, la ilaha illallah fu, kalmar shahada ma bai iya ba, la ilaha illallah fa, amma la ilaha illallah fu, shekara 70 80 kalmar shahada bata inganta ba, wankan janaba bai inganta ba, tahiya bai iya ta ba. Fitina ce kuma fitina ba? Wa yulqa shuwa, za a jefa mutane bakar ruwa ba bakarwa da fa. Yanzu me yasa muke mamaki ana raba nama? Me yasa? Saboda bisa ga al'ada me ake da nama? Ruwan shi. Da layyan ba akan hanya ake ganin naman ba, ka ɗauki wuƙa ka yanka mai shi. Yanzu kowa ya layyan shi, wa ke ganin ragon? Da ba zama ake kan titi ba a kawo abinci aka makalla a hannu a ci. Yanzu kowa wa ke ganin abincinsa? Da in aka yi wara wannan, in za a yi wara duk sannan me ake? Ba sai aika wa makwabta ba masu dabbobi? Yanzu ne ake sayarwa ake. Zogale wannan aka gama dafa shi, ruwan can na wuce wurin Shek Jafar kawai na ga wani abu a roba, roban suwan wata an ciccika. Na ce wannan ya kace ruwan zogale ne zaka siya ni? Ke kun gama dafa zogalen, ruwan ma sai kun sayar. Wai magani ne yana da amfani. In dai an gano abu na da wa amfani, to me sai dai a siyar. Mutum zai girba gonarsa gaba ɗaya, to wannan abin da ya bari a gonar sai dai kawa ka siya, ba zai ba da sadaka ba. Za a jefa mutane rowa, in ji manzan Allah, fitina ce. Wata zahabul fitan, kun ji karatu? Fitintunu za su bayyana. Wa yakfuru haraju, za a samu yawaitan kisa. Kaga yadda nake haraji ɗin nan? Qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ayyuma huwa, me ya haraj, me ya kisa? Qala, ya ce al-qatlu al-qatlu, kisa kisa. Wallahi malam, a gaba za mu karanta da ku. Annabi ya ce mutum zai yi kisa, in aka kamo shi aka ce me yasa kai kisan nan, bai san dalili ba, daɗi kisa kawai. Shi wanda aka kashe a ce wai me kai mawa ne ya kashe kai? Ce wallahi tallahi ba ma taɓa ganin sa ba, abin da ya taɓa wa haɗa da shi. Mai kisan bai san me ya ba a kashe shi. Ni dai ina zo na kawai zum an saka mana bom, sai kawai na ganna a kabari. Ce to me ka musu? Ce ni ba ma san waye ba, ballantana in san me ne masa. Ce to kai kashe wani ka san shi? Ce yana ciki, ni ba ma san da shi a ciki ba. Bai ma hadisi ne, saboda samuwansu ma annabin ne ya ce za a same su, kuma ga an same su. A ruwayar Bukhari, ina da so mu kawo Bukhari, Muslim, saboda ya fi inganci. Mu koma mu duba wata ruwaya ta Anas. Ya ce a asali Zubairu bin Adi ya ce mun je wurin Anas dan Malik, fashakauna ilaihi, sai muka mai korafin manal qahu, abin da muke haɗuwa da shi min al-Hajjaj, daga wani mugun sarki mai suna Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Sai ya ce ismiru jama'a, ku yi haƙuri. Wannan sahabin annabi ne yake lallashin zuciyar mutane akan ayi haƙuri. Ka san akar baka Allah malamin sunna na Allah ko? Sai.
Sai dai baka haƙuri akan zaluncin shugabanni, ba zai taɓa cewa ka ɗau makami ka fuskance su ba. Ka san dalili? Saboda ɗaukan makami ka fuskanci shugabanninka baya haifar da ɗa mai ido, sai dai ya ƙara jefa ka cikin bala'i, saboda sun fi ƙarfinka. Wake da soji, wake da 'yan sanda, wake da rumbun makaman, waye ya halatta ya riƙe bindiga? Kai bindigan ma ko mai license, akwai wacce ita aka yadda ka riƙe, wallahi akwai wacce ba a taɓa yadda, ta yi hatsari da yawa, in ko ka riƙe ta za a kama ka. To kai da ba ka da wata wuƙa ma mai kaifi, sai ka ce za ka yi yaƙi da mai soji da 'yan sanda da kowa, waye a ƙasa? Ai Bahaushe ya ce fada da aljan a ba sa ba daɗi. Shi yasa ga manzon Allah da yake yana da tausayi, sai ya ce kada ku fito na fito da shugabanni, kar ku ce za ku ɗauki makami. Suka ce, ya ce za fa su ci gadon bayan ku, ya ce za fa su ƙwace kuɗin ku. Suka ce fa ma za ta amuruna, wata shawara kake ba mu in Allah ya ja zamanin mu? Kaga bayyanan azzaluman shugabanni shi ma fitina ce ta ƙarshen wa za mu zo makaranta. Ina tsokaci ne game da abubuwan saboda ko da lokaci bai ba da dama ba. Bayyanan azzaluman shugabanni fitina ce. Manzan Allah bai ganta ba, ya ce za a ganta nan gaba. Suka ce wata shawara kake ba ne? Ya ce ku yi haƙuri, kar ku ce za ku ɗau makami. Duk ƙasashen da suka ɗau makami suke yaƙar shugabanninsu, sun canza shugabannin, amma yau wani hali suke ciki? Ba kwa jin labarin Sudan ne jama'a? Ba kwa jin labarin Libya ne? Ba kwa jin labarin ƙasashen da suka ɗau makami ne irin Syria? Ba kwa jin labarin Yemen ne? Na abinci ma suna samu? Da cewa suke biredi ya tsada, wallahi a fito a yi zanga-zanga a ɗau makami. To yanzu biredin ma ba sa ganin shi, ballantana su ci. Da sun yi haƙuri a siye shi ko da waɗin da tsadar. Da ka ga ruwan sha da tsada da a ce kwata-kwata ba ruwan kishi ya kashe ka, wanne ya fi dama-dama? Gara ka ga ruwan ko da tsada za ka siya. Wallahi tallahi mu riƙe wasiyar manzon Allah. Duk malamin da zai zuga ka ce ɗau makami a fuskanci wa'annan shugabannin a yaƙe su ne, wallahi ba san ka yake ba, zai kai ka cikin bala'i ne ya ƙyale ka. Dan Allah da yan Boko Haram suka ce a ɗau makami, dan Allah me suka canza? Me suka canza jama'a? Banda bala'i da suka jefawa miliyoyin al'umma a ciki. Mu nan ma fa a shekarun baya mun ga bala'i. Matanka ko cikin wata 9 take da shi sai ta yi tafiya a ƙasa in aka zo checkpoint gungura. Da a da ne ba mu yarda da junanmu ba yanzu. In wani ya shigo da leda ko jaka sai ya gana watsewa. Wannan jakar ma da ta Malam Jamilu ba za a yarda da ita ba. Ba kwa shigowa masallaci sai an sa muku na'ura. Wasu kuma wuraren an yi mamaya. A Kano a masallacin Juma'a da ya faru, ba kuma aka tada ba, sama da mutum 400. Kai ya kake kaddara gawa na mutum 400? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan cikin gari ba a sanya bom ba, a nan wurin gadon kawo ba a sanya bom ba, a nan cikin wandi ba a sanya bom ba. Me ya canza? Yanzu Najeriya shari'ar musuluncin ake ko demokaradiyya? An ci gaba da bokon ko ba a ci gaba ba? Ashe wannan abin na kawo haifar da ɗa mai ido? To wannan ma a kula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isbiru. Wannan shine maganar da Anas ya gaya musu, ya ce fa innahu la ya'ti 'ala nasi zaman, babu zamanin da zai zo, to ku riƙe wannan, illa alladhi ba'dahu sharru minhu, sai na baya fi sharri. Ku yanzu kuna wayo wayo ne, wayo wayo ko? To jikokinmu sai sun ce mu mun bi su jin daɗi. Da waye mu fa iyayenmu suke cewa wai gidan nan babanku ya siye shi da filin da komai ₦3, ko ba haka ba ne? Gidanku fa full plot da gine-gine, wai a ce ₦3. Mu ma yanzu haka muke gaya ma yaranmu da muka haifa kafin ba Buhari ya hau. Litan mai nawa?
Naira kaza, 65, 70. Sai a ce yanzu baba nawa ake sayarwa? Mu ce yanzu 1000. Ce dubu baba ya fi ninka wuri wallahi. To kaga yanzu muna siya 1400 da 300 da wani abu. To Allah ya kiyaye, yaran ma nawa za su siya? Shi yasa wani mai hasashe sai ya suranta Najeriya a 2050 ana sai da lokal dabino 100,000. Kaga dabino ma ba zai ciwu ba. To ku tuna mana abubuwan da yake ciwa da yanzu suna ciwa ne? Abinda da ba a ɗauke shi a bakin wa komai ba. Yanzu da nama matsala ne? Wallahi da nama baban ku zai je zo da nama cikin leda, kuna cin abinci yana kuɗo nama, kuɗo nama, wa za ku bar mashi? Ka ji nama da yake tawa, za ku bar mashi? Yau ko inda ka kawo nama sai ka yi kasafi, in ba haka ba sai wani ya cuci wani.
Malam, lokacin Shagari nan Mando, nan Mando lokacin da ake kiranta. Wani ana ce mai Malam mai ya yanka rago na ₦100. Wallahi wallahi rabbul uku mun dinga layi muna tafiya mu je mu ga wannan ragon. Duk wani mahauci da ke garin da ya je sai nama dan ya bada tarihi an yanka ragon ₦100.
Allahu akbar. To maganar da malam yake yi shi dai gashi a raye. Kaga dai yana raye bai mutu ba ko? To yake faɗin shi sun ga lokacin da a nan Mando wani mutum ya layya da ragon ₦100.
Ba lai malam, mahauci.
Mahauci ne ko?
Eh,
Ya yanka ragon ₦100, ₦100. Saboda yadda ake ganin wai ya yanka ragon da irin tsadar ragon Da kuɗin shi, ya ce daga unguwanni haka ake tafiya jama'a jama'a ana zuwa kallo ragon ₦100.
ko kai tsada.
To yau mun ga ragon naira miliyan 4. Ke yasa ku da kuke kun ga irin wancan abun kuma kuna ganin yau Allah ya muku lafiya da ku mutu da hawan jini ba. Wannan ragon na ₦100 da ake magana a wancan lokacin shine ake magana miliyan 4 a yau, miliyan 2. To ba wani zamani da zai zo face na baya sai ya fi shi wa sharri. A riƙe wannan in ji wa ya ce hatta talqa rabbakum, har ku haɗu da Allah. Ya ce sami'tuhu min nabiyyikum, daga manzanku na ji shi. Ga wata ruwaya ta Bukhari da Muslim ta Abi Hurairah, annabi ya ce satakunu fitan, ‘yan uwa za a samu fitintunu fa, alqa'idu fiha khairun min alqa'id, wanda ya zaman sa a lokacin faruwan fitintunun ya fi alkhairi sama da wanda ya miƙe tsaye. Kenan ita fitina so ake ka cusa kanka ciki ko kai baya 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 baya. Wal qa'imu fiha khairun min al mashi, wanda ya tsaya tsaye ko da ya miƙe amma da ya tsaya tsaye ya fi alkhairi sama da wanda yake tafiya yana tunkaran fitina. Annabi ya ce wal mashi fiha, kaga mai tafiya cikin ta ya kutsa kanshi cikin fitinan, khairun min as-sa'i, ya fi alkhairi sama da wanda yake gaggawa a cikin ta. Annabi ya ce man yashraf laha, duk wanda ya leƙa ta tashrifu sai ta laƙume sa. Jama'a kun ji wannan? Shi yasa kaga har harkan wannan siyasa ta demokaradiyya malamai suke kaffa kaffawa da ita saboda fitina ce. Wasu marasa ɗau sai a ce malam ai ku ya kamata ku dinga yi, malam in ba ku yi ba zai yi zai kai ka bala'i. Sai ka je kai ma an kaga wannan alwujudu kaga kuɗi, haba tuni kai ma ya zan barawo. Ai fitina ce, ba a shiga cikin fitina. Ai har ai system ne gurɓatacce, ba a yi shi ba don ya dace da malami. In malami ya shiga to za ta lalata shi ne shi ma, saboda ire-irensa ba su da yawa. To duk wanda ya shiga ruwan da ya fi ƙarfinsa to ba zai fito ba, ruwan zai ja shi ne. An fahimta ko? Fitintunu ne ga su nan. Allah ya ji kan Imam Bukhari yan uwana. Imam Bukhari ya ƙara fitar mana da wani hadisi daga wanda ya fi kowa laƙantar fitina. Kun san waye shi cikin sahabbai ko? Ya fi kowa laƙantar hadisan fitintunu shine Huzaifa. Huzaifa ta danwa. Huzaifa ya ce manzon Allah ya ba mu labarin hadisai biyu. Ya ce na ga ɗaya, ina jiran ɗaya. Hadisai nawa ne? Ya ce ya ga guda nawa? Guda ɗaya, yana sauraron faruwar ɗaya. Sai ya ce ya ba mu labari game da amana.
Da yadda Allah zai ɗauki amana daga zuciyar mazaje. Jama'a, yaya kuke gani a yau? Akwai amana a zukatan mutane? Idan yau aka samu mutum mai amana, ba sai an nuna kwatancen shi ba. Akwai wani mutum, wallahi amintacce ne, bakanikin mashin ne ko bakanikin moto. Shi a ina yake? A ce in ka je cikin gari Katsina Road, daidai wuri kaza, daidai wuri kaza. Haka ne ko ba haka ba? Haka za ka ji ana ta ƙoƙari a yi maka bayani domin kar ka fada hannun wanda ba shi ba. Duk mutum mai amana, to a yau za a ga layi ake masa, layi ake masa, saboda an tafiyar da amana daga zukatan mazaje. Allah ya kyauta. Mutum zai ɗan yi bacci ne kawai saboda fitina, malam, sai a tafiyar da amana daga cikin zuciyarsa. Za a ga duk mai amana shi ake yayi ko da bai da imani, saboda ƙarancin masu waɗin amana. Yanzu wa'annan shugabannin na siyasa, yanzu ɗauki Malam Buhari. Yanzu Buhari, sanda aka nuna wa Buhari, sakamakon tsabagen bin Allah ne da tsoron Allah ko kuma amana? Amana ne. Da yawa sun fi shi ma sallah, da yawa sun fi shi azumi, da yawa sun fi shi ambatan Allah, la'alla ma bai yi haddan Qur'ani ba, da yawa sun yi. Ba wai tsabagen imani ba ne aka kalla tare da Buhari, menene? Amana ce. Saboda ƙarancin masu wadin amana, to da an samu mutum mai amana, ko ma bai da imanin, sai ga shi ake yayi. In ji manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Huzaifa yake cewa wallahi na yi rayuwa cikin wasu mutane sahabbai, ban damu malam, kowa na gani cikin sahabbai akan hanya zan ɗau amana in bashi, wallahi ban da damuwa, na san gobe zai dawo min da amana. Ya ce amma yau an waye gari ciniki wannan ba da kowa nake ciniki ba, mubaya a matsayin shugaba ba kowa nake mubaya ba sai wani da wani. Wannan batun akwai ragowar sahabbai baya da suwan manzon Allah aka fara samun ƙarancin wa masu amana cikin tabi'ai. Me kuke tsammani yau? A ruwayar Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar ya ce ala ku saurara, innal fitnata hahuna, za a samu fitina ta gabas, yankin ƙasar Iraq. Yace min haisu yatlu qarnu shaytan, ta inda kahon shaytan zai bayyana. Ƙungiyoyin batan nan da yawa da suka halakar da mutane, ta nan aka samu su. Wannan ruwaya tana cikin Muslim har ila yau. Ga wata ruwaya ta Bukhari ta Abi Huraira, manzon Allah yake cewa la taqumu sa'a, kaga kiyama ba za ta tsayi ba hatta ya murra rajul bi qabri rajuli. Malam, sai an kai matakin da mutum zai wuce kabari na dan uwansa da ya rasu shekara masu yawa, fa yaqulu, sai ya ce ya laita ni makanahu. Zai kalli kabari ya ce bala bala, ka mutu ka huta, ina ma ni na mutu, kai kake rayuwa a mangwaron agwai ko malalan gabas. Kai ko ka san abin da yasa dan adam ya kalli kabari yana cewa na kabari ka huta, mu ko ka mu cikin musiba. Kaga fitina ta yi fitina ko kisa yayi kisa ko zaluncin shugabanni yayi zalunci ko saban Allah ya kai saban Allah, rashin kwanciyar hankali, tsoro, firgici ya kai inda ya kai. To yanzu dan Allah a Najeriya, dan Allah ne mai daɗi? Yanzu da kana da tabbacin ka mutu zaka tafi aljanna, dan Allah wanne zaka zaba? Yanzu fa ruwa, an ga ruwa mutum yana shan ruwa, ba gwamnati ta bashi ba ko bohol ya kayansa. In ga mutum yana morewa da wuta, shi ya kayansa. In ga mutum yana morewa da asibiti, kuɗin shi ne. Duk abin da ga mutum na morewa da shi, to iya kuɗinka ne, iya shagalinka. Menene wani abu mai daɗi yau wanda ba kuɗinka ke baka ba? Sai ya zama in baka da wannan kuɗin, to gidanka ba wuta, gidanka ba ruwa, kai baka da magani, kai ba yaranka ba makaranta, sai dai kai haƙuri siye ni rabi karatu rabi daba. In an yi sa'a daban terin jaye shi kenan ya fito daga doya da manja sunanta kowa ne a matsayin ƙwararren ɗan sara suka. Mutum zai wuce kabari cewa da kun mutu kun huta, kun ban mu da wannan Najeriya muna ta fama.
Gari ba daɗi. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa ɗaliban ilimi da ake tare da su, Malam Shafi'u Illela, ya yi tafiya ya koma gida Sokoto. Cikin sallar nan muke waya da shi, yake mun barka da sallah, ya ce malam a sama addu'a. Bayan ya koma mun yi waya da babansa da mamansa duka mun gaisa. Yake ce mun to yanzu dai wannan garin namu malam, to gaba ɗaya mun yi ƙaura mun bar wannan garin, ba zaman lafiya, gaba ɗaya ba kowa a garinmu, muna gudun hijira ne. Malam, inda kake da gona, inda kake da shago, inda ka gina kasuwanci shekara aruwa aru, gaba ɗaya ka tafi. Irin wannan bai faru ba a Maiduguri. Ɗaya daga cikin malamanmu a jami'a lokacin muna lectures a masters, Professor Umar Ishaq, yake gaya mana wannan magana, yan ajinmu duka za su tuna. Yake cewa wallahi akwai garin da ya rayu a Maiduguri. A Maiduguri ya ce ya koma garin ya kai girman kawo, ya ce garin ba mai rayuwa a ciki sai kadangaru. Wannan ba fitina ba ce? A garin nan yanzu mutum nawa ne da bala'in Katsina ta dawo da su garin nan dan dole? An fahimci wannan ko? Duk masu gudun waye?
Ƙauyen mu yanzu haka Kashi uku ba kashi biyu yanzu sun bar garin a wannan ɗan tsakanin matan da lokacin.
Hijira. To malam yana maganar Matazu cewa kaso uku na garin yanzu kusan biyu ba sa garin. To kaga su akwai ma ragowar nawa? Ɗaya. To wasu garuruwan gaba ɗaya ba kowa. Kisa, kisa, fitintunin ƙarshen wa? Annabi ya ce fitintunu za su bayyana. Mutum zai waye gari musulmi, kafin yamma ya zama wa? Kafuri. Zai yi yamma yana musulmi, kafin gari ya waye ba ya zama kafuri, ya sai da addini da kadarar duniya. A wannan zamanin ne mutum akan duniya zai iya bada wadinsa, addininsa bai damu ba. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa, yake cewa an yi kusa nan gaba kaɗan za ku cika hannayenku da ajamawa, in ji manzan Allah. Za su dinga kashe sojojin, suna cinye dukiyanku a matsayin ganima. Garuruwan musulmai arna za su afka, Rumawa, Farisawa, su ta kashe musulmai suna kwashe arzikin ƙasarsu. Wani hali ake rayuwa a yau? Suwaye a Falasɗin yanzu? Ba Turawan ba ne? Duk inda suka je suka jefa fitina a wurin, sai su kwalfa arzikin wa? Arzikin wurin. Su haɗa ku da fitina, kuna ta kashe junanku, su kuma suna kwalfan arzikin da Allah ya aje a wannan wuri. Ɗan uwa musulmai, Bukhari ya yi ruwaya na Abi Huraira, annabi ya ce la taqumu sa'a hatta taqriba alayatun nisa. Kiyama ba za ta tsayi ba sai mazaunan mata ya dinga karkada na daus aladil khulasa, ga wannan gunki mai suna Dulwa Khulasa, wanda gunki da ake bautan shi a lokacin jahiliya. Mazaunan mata, wato wannan abu biyu, ko dai saboda yadda ake tururuwa wurin bautan gunki, wannan ziham kenan, to sai ya zamo wannan tana kartan mazaunan wannan, wannan tana kartan kowa tururuwa ake abota wa gunki. Ko kuma fasara ta biyu, za a je wurin gunkin ana dawafi ana rawa, sai mazaunan suna karkadawa, in ji manzan Allah. A dunkule, in ji Ibnu Hajar, abinda ake so a nuna mana shine yawaitar shirka a ƙarshen duniya. Yawaitar wa? Yanzu kun san mata da yawa suna harka da bokaye. Daga cikin abin da na ji kwanan nan da ya tada mun hankali shine an samu mata musulmai 'yan Najeriya suna bayan gida akan dutsen Uhudu, wai bokaye sun ce in aka yi kashi akan dutsen Uhudu za a yi arziki. Dutsen Uhudu aka dinga ganin bayan gida. 'Yan Najeriya, innal muluka idza dakhalu qaryatan, duk ƙasar da muka shiga sai mun bata ta. An yadda da tsafi, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum mushrikun. Da yawa wallahi a yau malam su imani da Allah ɗaya ba, sai sun dinga haɗawa da wa? Shirka. Shirka, bautan wani Allah subhanahu wataala, san abin duniya. Manzo Allah ya ce za ta bayatu bil'ina, idan kuka koma kuna kasuwancin ina, Malam, bashi za a baka na kaya, a sai kayan kuma daga wurinka, kuma a baka faɗuwa. Ni ya baka wannan wayar a matsayin bashi, kuma ni zan sai wayar daga wurinka kuma baka wa, saboda rashin tausayi. Yace wa akhadtum adnabal baqar, kuka koma kuna riƙo da bindi nawa shanu, ko dai kuna amfani da dama da Allah ya baku kuna zaluntar talakawa, fassarar farko kenan, ko kun koma kiwo ne kawai a gaban ku, kiwo kawai. Malam, sai ga mace sai ta farkawa sau biyar cikin dare tana duba kajinta da take kiwo, amma ba za ta farka sau ɗaya ba ta ƙiyamun laili, saboda tsabagen sanwa. Wallahi tallahi sau biyar za ta farka tana zagayawa ɗakin kaji, amma ba za ta farka sau ɗaya ba ta ƙiyamun laili. Kiwo, noma, kiwo, ba sallah ba salati. Daga cikin fitinan da annabi ya bayanin zai fuskance mu nan gaba akwai san duniyar nan. Za a zo, bari in karanta mana wata riwaya a Bukhari ta Abi Huraira. Annabi ya ce tekun Furat, wani teku ne na Furat, zai bayyana wa mutane wani dutse na zinari. Miliyoyin mutane ne za su mutu a wurin wa? Kankaran wannan dutse nawa? Na zinari da Furat zai yayi. Tekun Furat ne kawai sai ya aman wani dutse kawai, sai a ga wani kawatar dutse gaba ɗayan shi mai daga yanki daban-daban na duniya mutane za su dinga zuwa wurin. To saboda kowa na so ya samu, a nan ne al'umma za su kashe kansu. Annabi ya ce duk wanda Allah ya raya shi zuwa lokacin kada ya je. Amma yana tabbatar muku da za a ce yau wannan zinarin ya bayyana, hawa ake zuwa Libya neman kuɗi? Libyan da ana yaƙi ana mutuwa, amma ya kaji mutane mai za suke zuwa, ba ruwansa da fitina. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ustaz, kiyama ba za ta tsayi ba saboda fitina, sai an kai matakin da ba mai cewa Allah Allah, masu faɗin Allah sun ƙare. Fitina. Annabi ya ce kiyama ba za ta tsayi ba face akan ashararan halitta, ashararul khalq. Annabi ya ce nan gaba al'ummomi na kafirai za su yi ca akan ku musulmai ahlus sunna, yadda kaga garada suna kokuwa akan akushin abinci, mayunwata, kowa so yake wa. A kamar misali matasa ne mayunwata, sai kuma a zo ga su wurin 100, sai su hango take away ƙwaya biyar na walima. Kowa kuma ya tabbatar in bai da gaske barewa samu ba. Me kake tsammani? Garin kokuwa sai an watsar da wannan shinkafan baki dai, ba ma wanda zai ci ta, sai dai a fasa kowa. To haka annabi ya ce nan gaba al'ummomin duniya, turawa, kafirai, wa ne ne za su yi muku ca sai sarrafa ku da addinin. Ya muke yau? Wani hali ahlus sunna musulmi suke rayuwa a yau? Kowa ya sirnano kibiyansa, wa yake so da sama? Musulmi masu bin sunnar manzon Allah. Sallallahu wannan fitina ce duka za ta faru a ƙarshen wa? A ƙarshen zamani, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba na so manta da wannan hadisin na Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Zan karanta mana shi dan in tunatar da mu yan uwa musulmi game da darasin da yake cikin sa. Da yawa mun san shi, amma Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra. Fitintunu ne ga sanan guda biyar, wanda Albani ya inganta hadisin, yana cikin sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullahi bin Umar. Manzon Allah ya ce ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron mutanen Makka da suka hijira, khamsun, akwai fitina guda biyar, idza butulitum bihinna, in Allah ya jarabe ku da su, wa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an tudrikuhunna, kada Allah ya sa ku cin musu. Kaga fitintunu ne, amma annabi ya ce kada Allah ya sa mu kai ma lokacin da za su bayyana. Ka san ni abin da yake tada ma hankali game da hadisin nan, annabi na neman tsarin Allah ko kada Allah ya ja zamanin sahabbai su gansu ko? To wallahi tallahi mu gaba ɗayan sun bayyana. Shi yasa dole kawai mu yi haƙuri da fitina.
Annabi yana kada Allah ya sa ku riske su. Bari in karanta su ku ji wanne ne mu yanzu ba mu riska ba, shi yasa muke cikin bala'i. Na ɗaya, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat. Ba yanda za alfasha na zinace-zinace, luwaɗi da maɗigo su bayyana cikin mutane, hatta yu'linu biha, har a dinga bayyanawa, illa fasha fihim da'un, sai Allah ya jarabe su da annoba, wal auja'u, da cututtuka, allati lam takun madat fi aslafihim, wanda babu cututtukan a cikin magabata, sabbin cututtuka ne. Jama'a, ya kuwa ga wannan muna ciki alfasha, zina, luwadi, maɗigo, taɗin banza. Haka ne ko ba haka ba? Ga kuma abin da annabi ya bayyana, annoba ko cututtuka. Ka san yanzu ba sana'a mai ja irin sana'a magani. Ku tambayi masu magani kemis, wallahi malam, sana'a ce mai kawo kuɗi sosai harkar magani. Me yasa to? Cututtuka. Ku bi tashoshin nan ku gani na satellite, masu magani sun fi kowa ɗaukar talla. In ka ji kuɗin da suke kashewa za ka yi mamaki. Magani saboda cututtuka sun yawa, bayyana alfasha. Mu je na biyu, wannan bala'i dai muna ciki, Allah ya kyauta. Walam yanqudu al-mikyal wal mizan illa ukhidhu bisinin wa shiddati al-mu'na wa jawri sultani alayhi. Bayan da za a yi mutane malam su dinga tauye mudu da sikeli. Allahu akbar. Da yawan ma ba ma zuwa wurin aiki da wuri, mi fashi, mi latti a kasuwa, tauye mudu, gidan mai tauye sikeli, ko ba gaskiya ba ne? Yanzu ba a kasuwa a ga mutum na awo na tsakani da Allah, za a ga yadda ake mai layi. Ko da masu gaskiya da yawa za ka sai manja ne amma mai mis, man gyaɗa mai mis, garin magi shi ma mai mis. An fahimta malam? Mai mis. Sai ka ga magi, wannan magi da ake aunawa ana siyan nan, sai ya ga wasu na masa mis, wanda kwakwalwanka ma bata hararo ba. Ina da ɗabi'a na sai wannan magunan na leda leda sai in ƙara da wannan aka yi mis. Wata rana na je gida, mahaifiya take cewa, "Malam Nura, magin nan da kake kawo mana na awo, ka daina kawo mana shi." Ta ce duk kuli ne a cikin shi. Ta ce kuli kuli kuma? Ta ce kuli ne. Ce to Allah ya kyauta. Magi malam an haɗa shi da wa? Da kuli kuli, a auna maka loka ɗaya ka siya dubu kaza. Komai ha'inci ya shiga ciki. Masu sana'a hannu ba sa cika mudu malam. Yanzu ka san yanzu ma'aikaci lebura wannan, in ka ɗauko shi kace za ka biya shi wuni wuni, aikin da zai gama a kwana ɗaya sai kwana 3. Ya sami ATM. Tauyewa ba zai taɓa sakin jiki yawa, amma kuka ciniki ya ma tsada, sai kaga ya gama aikin kafin la'asar ya yi gabansa. Amma in ku yi wannan cinikin ba, sai ya ce ba wuni wuni kace za ka biya ba, to ba zai za ka ga ha'inci. Sai ya taɓa yana haka, zai rinka taɓa wukan kamar bai da lafiya. In ya ɗan yi sa bulo ɗaya biyu ku, sai ya tsaya sai ta hira da balle baransa har magariba ta yi, sai ya ce an tashi da yau 6-5, shi kuma 3-5. Inna lillahi. Toye mudu. Dan Allah jama'a, wannan ɗabi'a na tauye ma'auni, tauye mudu, rashin cika haƙƙi, akwai shi ko ba shi? To bari ku ji, annabi sai ya kawo ya ce abu uku ne yake janyowa wannan, uku kuma ga sanan. Abu nawa zai janyo? Na ɗaya, asini, fari, rashin albarkar ruwan sama. Yanzu ba kusan an kai matakin da duk shekara sai ya roƙi ruwa a wasu wurare, ba haka ba ne? Fari. Na biyu, shiddatul muna, matsananciyar ɗawainiya. Kowa ɗawainiyarsa ta fi ƙarfinsa, kana samu amma ko isan ka baya yi, ballantana ka taimaka ma wani. Kai ta faɗa da iyayenka, wai kai baka da mutunci ne, yaushe rabonka da ka aiko da wani abu gidan nan?
Amma wallahi Allah in san matsalolin ne, wani matsaloli? Mahaifinka na fada, mahaifiyanka ta kasa gamsuwa da abin da kake mata, da wainiyar kanka kuma tawa ta fi ƙarfinka. Shiddatul mu'una, ba abin da ke janyo maka wannan irin tauye ma'auni, rashin cika mudu, tauye haƙƙin mai haƙƙi. Yau masu sa tiles kawai su ma suna sayar da tiles abinsu. Mai yin fenti yana sai da fenti abin shi roba roba, ka san ina ya samu? Inda suka je suka yi aikin fentin, roba uku, huɗu, biyar ya rage, dama ya ba da obawa estimate, sai ya taho da shi, sai ya ce akwai wani fenti fa roba 5, ko za ka siya na kana gini. Fenti fa yake ya koma sai da fentin mutane. Tile ne mai sa tiles ya koma yana sai da ragowar tiles na mutane. Wallahi wani dan uwa yake ba da labari, ya ce da suka ba da wani, wasu abokansa kafintoci suka ba da over estimate na kwano, mai gidan nan ya sa overseer a site, ma'ana wani injiniyan shi ya sa ido, suka yi suka yi su fita da kwano, injiniya ya yadda. Ya ce wallahi sai suka dinga buga kwanon double double don ya asara. Sai da aka tashi gyara sai aka ga ai kwanon gidan biyu biyu aka dinga bugawa, biyu biyu ba aka dinga bugawa. Na ce ai ko ya ji daɗi, gidan shi ba zai zuba ba, biyu biyu, saboda tun da kace ba za mu tafi da wa kwanon ba, to kuma za a ga asara. Bandir 5 ya isa, aka ce zai sai bandir 10, to 10 daga sai aka ninka. Wani haka yake ban labari, ya ce sun je da yara za su yi aiki nan cikin fa gidan sojoji na Jaji. Yaran nan suka yi suka yi saci kaya, sojojin nan sun sa ido. Ya ce ya kai matakin da yaran su a aljihu suke sata siminti, sai dai sun iba, tunda in kun zo ku ta gate sai an zo mai kuka ido, to amma ba a caje su, a aljihu suke zuba siminti a aljihu, ko ba komai dai ya saci loka ɗaya, rabi da rabi. Da yawa yau ba a wadatuwa da malam, in ka ce ma da yawa yau su wadatu da halal, na rantse maka da Allah ba za su iya rayuwa ba. Mai sana'a hannu ne ka ce mai ya tsaya ma halal kawai ya aje haram, wallahi ba zai rayu ba, saboda ya makan shi mummunan wa sabo da haramun ne, ya makan shi mummunan sabo nake nufi. Wanda kaga yana rayuwa lafiya lau shine dama wanda tun farko ya tarbiyyanci kanshi akan rayuwa da waɗin da halaliyarsa. Akwai yanzu ba ka ganin ma'aikatan nan malam sai su ritaya, kuma albashinsu da ake ba su suna aiki an ci gaba da ba su. In da ana bashi 10,000, to an ci gaba da bashi 10,000, amma sai ya gan shi a wulakance. Dalili, babu albarkan ofis. Wai a yi tsawon rayuwar da ya ofishin da me yake rayuwa? Da haramun ne, ba da asalin albashin shi ba. So albashin shi yanzu ba zai iya riƙe shi ba, shi yasa sun fi kowa wulaƙanta a ƙarshen rayuwa. Kai ƙarshe ma mutuwa suke da ciwon kafa, ciwon zuciya da sauransu. Suna fita daga ofis, to abu na gaba shine shanyewa rabin jikinsu. Haka ne ko ba haka? To wannan matsananciyar ɗawainiya, janareton gidansu ba sa iya zuwa su riƙe shi in suka yi ritaya. Tauye mudu, zalunci, ɗawainiya. Na uku, wa jawri sultani alaihi, sai Allah ya jarrabi mutane da miyagun shugabanni. Ya ko gani a yau? Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallama? Muna jin magana ne da yawan ba muna tauye mudu ba. To ga shugabannin namu tun daga kansila har sama, ba wanda muke madalla da shi. A zagi wannan in ya soka, ko a koma yabansa. A zagi wannan in ya soka, a ce gare shi dawo dawo. Saboda tauye mudu ya yi yawa a Najeriya. Sai ka je shan mai fa na ₦10,000, a sa maka man 500, a buga maka iska ka tafi abu. Ya cinye 95 ko a jikin shi, shi kawai arziki zai yi ta kowane hali. Ke yasa gashi nan kuɗin sun ƙare, kullum a tsiyace, maɗawainiya ta mai yawa, ga zalunci shugabanni ana ta masa. Mu je na gaba saboda lokaci. Walam yamna'u zakata amwalihim, ba yanda za a yi mutane su hana zakka. To kun ji nan kuma, illa mulkul qatara min sama, sai Allah ya musu rowar ruwan sama. Ya wannan ma? To walau al baha'im, ba dan albarkan dabbobi ba, lam yudaru, ruwan sama ma ba za a yi ba. Kenan albarkan wa muke ci? Dabbobi, in ji manzon Allah. Walam yaqudu ahda Allah wa ahda rasulihi, ba za a taɓa Alƙawarin Allah da manzon Allah ba shine tauhidi. Malamai su bayanin gaskiya, kar su koye duk wa'annan alƙawura ne da muka ɗaukan ma Allah. A'a, yau sai malamai su saje ma da azzaluman wa shugabannin, suna ba su motoci, suna ba su umara, suna ba su hajji. To shi ma malamin, an gane, ba zai iya musu nasiha ba, saboda shi ma ya zama irin su. Allah ya baku mu samu. Su ma suna musu kamfen ne ma. Sai sa malami sai ya ce na je Katsina, na je Zamfara, na je Sokoto, hanya lahiya lau, ba wani barazanar tsaro. Ya ci guba, ya ci guba. Ai an ba shi motar miliyan 100, an ba shi kujerun hajji 100, ya raba wa dangi da matansa. Ya za a yi ce gari ba lafiya? Zai ce a komai ya yi daidai. Fatan shi Allah ya sa wannan mai bashin yawa ya zarce. Ai cin amana ne, cin amana ne. Tauhidi da kuke gani na daga cikin mafi girman amana da muka ɗauki alƙawari a gaban Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna. Inna aradna al-amanata. Wannan amana da yawa sun ce tauhidi, amma yau shirka ake. Mun ba da misali da warware alƙawarin Allah. To in wannan ya faru da yawa a cikin mu, illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim. Haka ne, Allah sai ya ba makiyin mu iko akan mu, su ƙwace dukiyar mu. Makiyan mu su za a shugabantar akan mu, su ƙwace duk abin da muka mallaka. Ku duba alƙawura a tsakaninmu yau, ba alƙawari. Har ma muna da wani abu wai African time. Duk abin da aka ce za a yi shi ƙarfe kaza, to sai an ƙara awa 1 ko awa 2. Ba riƙe alƙawari kwata-kwata. Yasa duk arzikinmu ya koma hannun wanda ba mu ba. Yanzu zinarin Najeriya suwa suke samu a cikin shi? Turawa, mutanen China, ko ba haka ba? Duk wani abin da Allah ya ba mu na arzikin ƙasa, suwa yake zuwa suna ribace shi? Makiyanmu. Duk kuɗin da muke tarawa, suwa muke kai mawa? MTN. Ka san ribar nawa suke samu kullum? Masu kamfanin MTN musulmi ne kuwa na 'yan South Africa su Zain. Kuma dole ka sa katin dan kai kira, dole ka sa katin dan ka samu data. Arnan duk motocin da muke siya masu tsada, wa ake kai ma kuɗin? Mashin nan wa ake kai ma kuɗin? Wayoyin da muke siya faska faska, duk wa ake kai ma kuɗin? Wani kuɗi ne ciki ke zuwa Saudiya, ƙasar musulunci? Duk su muke azurtawa. Kaskanci ya kai kaskanci. Haka ne ko ba haka ba? Na gaba, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Bayan da za a ce shugabanninmu ba sa hukunci da abin da Allah ya saukar, ana Zaɓi Sonka, abin da ya musu daɗi su ɗauka, wanda bai musu daɗi ba su watsar. Sai Allah ya sa imu imu za mu taya kan juna, yawa musulmai. Wayannan na babu kaɗan ne ba, wallahi suna da yawa daga cikin hadisan fitintunu da Annabi ya bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin alamomi da ke nuna fitina ta bayyana a zamanin nan, yawaituwan jahilci. Kun san Annabi ya ce daga cikin alamar tashin kiyama ɗaukewa ilimi da yaduwan wa jahilci. Daga ciki yawan kisan kai, na yi bayanin wannan, haka ne? Daga ciki malam akwai bayyanan maƙaryata, maƙaryata da miyagun malamai. Annabi ya ce za a samu mutum 30 daga cikin al'umman nan duka za su yi ƙaryan annabta, kuma labarinsu sai ya karaɗe duniya. Wannan banda fa ƙanana ƙanana wanda ba za su yi ƙaurin wa suna ba. Akwai manya-manya irin su Musailamatul wa Kazzab, irin su Al-Aswadul Ansi, irin su Sajah, wanda su ƙaryan annabtan nasu gabas da yamma ko ina sai da ya ɗauka. Na'am, to za a same su guda nawa? 30. Annabi ya ce ku sani ƙarya suke yi, babu annabi bayana. Na muku bayanin za a samu lokaci ne daga kusa kusa ko za a samu yawan kaɗe-kaɗe da bayyana tsiraici da zinace-zinace. Zina za a koma, in ji Annaba, ana kiran zina da sunan da ba nata ba. Zina ce malam, adultery sunanta ko fornication, amma za a ce friendship, she is my friend.
Har da wata kalkala friend ne. Wai ƙawata ce, maimakon ya ce karuwa ta ce, abokina ne, bestie, cousin, ana wani iya he is my cousin. Da cousin ɗin nan kuma ana zina a ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayyanan kiɗa ko malam, wannan sai na yi magana a kai. To wallahi duka annabi ya ce za su bayyana. Rashin tsoron Allah ne. Kiɗa, kiɗa, komai yanzu kiɗa, ganga, mandiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a samu abin da ake cewa da Hausa wai inqilabul mawazin. Malam, za a juya sama ta komawa ƙasa, ƙasa ta koma, baki ya koma, qalbul haqa'iq. Na daga cikin fitinan ƙarshen wa. Ga wasu hadisai a nan na Ibnu Majah da Imam Ahmad. Annabi ya ce ya ati ala nas sanawat kadda'at. Za a samu wasu shekaru nan gaba masu cike da yaudara, ba abin da ke ciki sai yaudara, kamar dai wannan zamanin. Asa Allah malam, sai ga hammatan ka ba dan Allah take son ka ba, sai an yi sa'a. Yaronka ba dan Allah yake son ka ba. Kaga zamani mai cike da wa? Yaronka fa sai aka baki shi awa a kashe ka. Matarka, duk ba ku da misalai ne akan wannan? Yayanka, kaninka, wallahi ba abin da bai faru ba, ba abin da bai faru ba. Zaman makoki ake yi kawai, sai aka zo aka ce ma wan marigayi taso. Sai aka ce ma wa'insu daga cikin wanda suke zaune a wurin, wane da wane da wane, ku biyo mu, jami'an tsaro ne. Sai suka bi, aka tafi ofis, sai aka danna waya. Yayin marigayin gashi yana magana da kidnappers, ya zo da wasu kuɗi ba, ku zo ku ɗauke shi. Aka ƙara danna shi, ya ce mana ba kuɗi ba, ƙarya yake, in bai ba ku kashe shi. Wallahi akwai su, ku yi da gaske ne kamar za ku kashe shi. Aka kashe shi, shi ne da shi ake zama ma kuma makoki, ya fi kowa kuka, wayo yaya, wayo yaya. An ce wannan ɗan uwan nashi ƙanin sani, afwan, ƙanin sani, har umra ya kai sa da hajji, amma duba cin amana da ya masa. A nan fa a faka nan ba wani wuri ba, aka samu mata da ta yi waya da kidnappers a zuwa ɗauke ba mijinta, ya sai da wasu shanu a kasuwa. A Gombe of recent aka samu mata da yarinyarta da ɗanta suka haɗu suka kashe ubansu a cikin kangon da yake gina musu. Suka ɗauko ATM ɗinsa suka ba mai kisan ya je ya cire 70,000 ɗinsa na kisan da ya ma mijinta, su kuma ya ma ubansu. Haya kila fa suka ɗauko ya kashe mijinta, kuma su ya kashe babansu, kuma ake hira da su har suna maimaitawa. Malam, sanawat kadda'at, Allah wallahi, shekaru masu cike da yawa yaudara. Yanzu ban yarinya ta ga kamar kana son ma addini, sai ta sa maka hasafan kunne ba na hannu ba, dan ta nuna maka ita mai tsoron waye, safan kafa, safan hannu, wane ne. Tana magana ta kan a'udhu billah, tana nuna maka ita akwai fa Allah, akwai makharij, akwai ta nabi. Amma malam, sai ka faɗo, sai a ga wai yau ita ce kuke rigima akan ta sa hijabi, tana ba za ta sa ba. Wacce ke da safan hannu da kafa ta ce maka ai annabi ma ya ce sa'a fasa'a ya hanzala. Ai imanin ma ai ba kullum ba ne ake a top, ai wata rana ana low. Sanawat kadda'at. Wallahi wasu mata karatu muka yi suka rubuta tambaya suka ce, malam, yanzu har iyayenmu mata in biki auri miji mai hali ba sai a dinga wulaƙanta ki. Ƴar uwarki da take auren mewa mai hali ita ce mutum, ke wulakantatta ce saboda mijinki bai da shi. Wai ki haifi yara amma kina da bambanci tsakanin wacce take auren mai kuɗi da mai auren wa talaka. Sanawat kadda'at, shekaru masu cike ba a duk fake life ko malam, fake wa fake life. Da yawa an ga hoton yarinya a social media ba haka take ba, ta ƙara ma kanta kyau da haske. In ka ga wani abu a social media ka siya ba haka yake ba, an ƙara mai kyau. Fake life. Duk inda aka ga wata fulawa ta yi kyau sai a tsaya wurin a yi hoto. Wanda yake hoton nan gidansu irin gidan ne wanda yake mai kwata a tsakiyar gida.
An fahimta ko? Gidanmu na talakawa. Amma duk inda aka fulawa, aka ga moto mai kyau, gini mai kyau, wai sai ka ga jikokin gidan kuma sun fi taruwa su je gida mai kyau. Kai in gidanka bai da kyau ba za a zo ma ko ziyara ba. Kai cin amanan fa ya kai yanzu ko mutuwa kai in baka da kuɗi ba a zuwa jana'izan ka. Fake life, duk rayuwar ƙarya muka ɗauka. Jama'a, ba haka ba ne? Wallahi manzon Allah ya ce za a samu sanawatun me cike kawai da yaudara kawai, duk ƙarya. Nan kawo mala aka yi aure. Kun san karatun ba na riga na zo ƙarshe, shi yasa labarai suka fara zuwa, inda an yi hadisai da yawa.
Yi hadisi da
Yawa.
Allah ya saka da Allah ba da lada.
To a je hutu. Aka ɗaura aure, aka zo da amarya, aka yi ta yawo a kawo ba ɗaki. A ce wai kai ina kace ka kama ɗakin nan? Nan kusa da metro, in kun zo ku yi gabas. Ce gashi mun yi gabas. Ce a ya haƙuri, nan gudan sabat ne. Sanawatun khadda'at, yaudara. Wallahi dai ya rage muku labarin nan, takaita shi, ba ɗaki, amma ya nuna musu cewa shi wata tsiya ne. Suka ce muna so mu je mu ga ɗaki a auna labule. A yake haba haba haba, ba abin da za a kawo, komai na sa, zuwa kawai za a yi da ita. Aka ɗora aure ba ma ɗakin, ballantana kayan ɗaki. Ƙarshe kusan me ya faru? Uwarsa aka kai wa amarya, aka ce ba za mu koma da wannan abin kunyan ba, in ya kama ɗaki ya tafi da amaryarsa, mun tara mutane mu maida ta wannan abin kunyan. Akwai ɗaliba da har kati ta kawo mana, wallahi azim, a makaranta muka yi fatan alkhairi, za har da sweet mu sha. Kawai daga ta ci gaba da zuwa makaranta, satin ya wuce. An san ustazai da kun kwakwaf. Na ce wai ke lafiya, auren da ya faru? Na ga kamar date da ke cikin katin ya wuce ne, kuma kin ci gaba da zuwa. Ta ce malam, ai an fasa, ai duk yaudara ya gaba ɗaya, duk abin da ya bayyana wa iyaye na duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Sanawatun ne. Ɗan siyasa ya zo, in kun zaɓe ni wallahi lamarin wuta ya zo wa ƙarshe, matsalar wuta ta zo ƙarshe, matsalar haba malam, sai kun zaɓe shi kaga nan ne ma kuka shiga matsala. Zan muku tuka-tukan nama, famfon yogurt, ɗakin wanka har a gefen titi, da ka ji zafi kawai ka shiga ɗakin wanka har a gefen titi. Kowa yana jami'ar ruwa na kai mai gidansa. Ana PDP kuna fawa, CPC canji ko to duk haka za su yi. Sanawatun wa kadda'at, ba fawon ba canjin, sai yaudara. Allah ya kyauta. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yasduqu fi halqabin. Kuma abin mamaki, maƙaryaci a wannan zamanin shi ake kallo mai gaskiya, wa yukazzabu fiha as-sadiq, mai gaskiya kuma shi ake makallan wa maƙaryaci, dokin mai baki. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, maha'inci shi ake ba amana. Wa yakunu fiha al-amin, wanda ake makallan amintacce shi ke ha'inci. Kowace fitina ce ta kowace fitina girma malam, tunda Allah ya halicci duniyar nan har zuwa ƙarshen ta, wace fitina ce ta kowace fitina girma? Fitinan Dajjal. An fahimci wannan ko? Saboda duk wata fitina na shirkan da kafircin tana ciki. Allah ya kyauta. To wannan Dajjal din, annabi ya bayanin sa, bayani ne mai tsawo, amma lokaci ba zai ba da dama ba, amma dai a sani ido ɗaya gare shi. An rubuta a nan ɗinsa kafiri, kuma zai ce shi Allah ne. Zai zo da abubuwa da sun saba wa al'ada. Zai zauna a duniya kwana 40 kuma zai karaɗe ta. To wannan fitinan Dajjal ta fi kowanne fitina girma a tarihin duniya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, Allah muke roƙo ya mana gamdakatar. Maudu'in mu na ƙarshe, me mafita? An dai ji fitintunu, wasu ma ba mu samu damar faɗin su ba saboda lokaci, mun yanke muhadara. Amma me mafita? Ina ganin abu na farko da ya kamata ya zama mafita a nan, a koma ma koyarwar Alƙur'ani da Sunna. Duk wa'annan fitintunu da ake bayani, in ka riƙe Allah da kyau, insha Allah za su zo su wuce baka girgiza ba. A riƙe Alƙur'ani da wa alizumci fahimtar magabata na ƙwarai.
Duk wanda ya ja maka aya ko hadisi, da Allah ka ce kana so ka san waye fassara ayan a haka. In ya zo ya ce maka Allah ya ce wa inna min shi'ati la Ibrahim, Ibrahim ma dan shi'a ne, ka ce dan Allah ya kawo maka wanda ya fassara ayan nan haka cikin sahabbai da tabi'ai. Ko ba gaskiya ba? Dole a lizumci fahimtar magabata. Abu na uku, dole mu koma makaranta don kuɓuta daga wa'annan fitintunu. Mu dinga neman ilimin addini. Irin wa'annan wurare da ake yi, kada mu dinga kosawa, mu yi haƙuri. A muhadarar nan yanzu ta awa 2 sai a baka wani ilimi na shekara ɗaya. A dinga haƙuri. Duk abin da aka ce ilimi ne ake ƙaruwa da shi, to a yi haƙuri, ba garaje. Annabi ya ce lalle ka zamto malami ko ɗalibin ilimi, ko ba haka ba? Ko mai san ilimin, ko mai saurare, ko mai tambaya, kar ya zamto baka da alaƙa da wa da ilimi. Kuskure ne babba. Allah bai san jahilai. Neman tsari ma ake da jahilai. A'udhu billahi ana kuna. Dole mu dage da neman karatu gaskiya. A ɗan lokutan mu da muka samu, mu ware lokacin muna zama inda ake karatu. Abu na gaba, yawan ibada malam a zamanin fitina. Ka dinga kuma taka tsantsan, kada da kanka ka dinga kutsa kanka cikin fitina har sai ta rutsa da kai. Ka dinga baya baya duk abin da yake fitina ne, ka dinga wa a ganka mutum mai tsantseni, mutum mai gudun duniya. Kun san annabi ya ce za a yi zamanin da wanda ya fi kowa alheri malam shine wanda ya gudu daga duniyar nan ya koma bayan gari yana rayuwa cikin dabbobinsa a cikin duwatsu. Ya guji duniyar nan saboda fitinan ta ne ta yi yawa. Za a zo lokacin da shiga cikin mutane bai da wani amfani malam. In ka rayu cikin su, su fitine ka. Zaman ka lafiya, kai baya baya da su. Duk abin da ya zama maka fitina, ka dinga baya baya. Ɗaliban ilimi, muna da buri yau mu dinga bayyana kanmu. Muna da burin a ce muna selfie ne ake kiran shi, duk inda muka je mu yi hoto, ko ba gaskiya ba? Muna neman me ake kiran shi, abin nan, wannan shaharar nan, abin nan, yawa, trending ko? Muna neman trending irin ana so ko ina a jika a Najeriya, ko ina. Wannan duka in an jika a Najeriya ka zama shahararre, ka yi trending, fitina da za ta biyo baya ka shirya mata? Kai baka san shahara na zuwa da fitina ba. In ka zamo shahararre, to akwai maluman Allah a da da yawa roƙon Allah suke kada Allah ya bayyana su. Annabi ya ce inna Allah yuhibbu al-abda taqiyya al-khafiyya. Allah yana son bawa mai tsoron Allah, mai ƙoƙarin ɓoye kanshi. Yana da abin da in ya so zai bayyana ba ya trending, amma yana ƙoƙarin ɓoye kansa domin tsoron fitina. San shahara yana karya gadon baya. Hubbu zuhur ya qasim, hubbu zuhur ya qasimu zuhur. Mu rage san bayyana da san shahara da san trending. Mu dai ya zama al'umma su fahimci gaskiya shine a gabanmu. Allah ya samu dace. Mu dinga ibada sosai, na bulbuli, azumi, sallan dare shine magani da mafita. Addu'a malam, a dinga addu'a. Allahumma ya muqallibal wa qulub thabbit qalbi ala dinika. Don wannan zamanin fa sai da addu'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id, wallahi in ba haka bai jaka. Abu na shida, jama'a, dole mu dinga kulla abota da mutanen kirki. Duk abokan ka su zama mutanen kirki. Abu na gaba, kamar yadda na gaya muku, duk inda fitina take kar kai kanka. Jama'a, mun ji wannan ko? Yawwa. Ibn Mas'ud ya ce nan gaba za a samu fitina, ina horon ku da ku zama masu yin takatsantsan. Alaikum bituqda. Hasan al-Basri, Allah ya ji kansa, yake cewa ita fitina in ta fuskanto malamai ke gane ta, jahili sai ta ba da baya kowa ke gane ta. Ana jin wannan ko? Daga ƙarshe, wana musulmai, lalle muna rayuwa a zamanin da fitintunu. A yi ƙoƙari a yi riƙo da wa'annan shawarwari da muka ba da na ƙarshe guda bakwai. Kada ku dinga kusa kanku cikin fitina. A ƙulla abota da mutanen kirki, a dinga addu'a, a dinga yawan karatun Alƙur'ani da yawan ibada, a dinga neman ilimi, a lizumci Alƙur'ani da sunna da fahimtar magabata. Kuma mu gane daga ƙarshe, duk wani abin duniyar nan bai kai lahira ba. Saboda haka abin duniya nan ake samun shi, kuma nan za a bar shi, kuma rayuwar duniya ba ta da wani yawa. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku duka, Allah ya sa mu tarayya a lada. Kuskure Allah ya yafi, Allah ya nuna mana kuskuren, Allah ya ba mu ikon mu gyara. Wannan shine abin da ya samu. Muna fatan Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Inda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah bai da kowa lafiya. Allah ya sa wannan zama ya zama sanadiyyar samun gidan aljanna a garin baki ɗaya.
Allah ya kowa albarka. Alhamdulillah, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.